A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmil. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin shafa turare. Wannan kuma yana da bambanci da shafa wa mamaci turare. A'a, wannan kai da kanka kana lafiyar kalau, ka sha adonka, ka sha kaya masu kyau, sai ka shafa turare. Ga abin da Sha Gani a Nabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 86, babul ha'i, babu da yake magana akan harful ha'i, yake cewa duk wanda ya ga yana shafa turare ko yana sai da turare, to lalle wannan yana nuna cewa wani mutum ne za a haɗu da shi maɗaukaki. Idan mutum bai aikin haji ba ma zai je haji dalilin wannan mutum. Idan mutum ya ga yana shafa turare, zai zama mai farin jini. Idan mutum ya ga yana sayan turare, mai yiwuwa wani ƙasƙanci zai same shi, don mai yiwuwa mafi yawan mutanen da suke son shafa turare za a gansu suna da tsoron ƙila suna da wari. Idan mutum ya ga yana sai da turare amma kuma shi yana da jibinta da sarauta, ƙila za a sauke shi daga wannan sarautan, ya zamanto ɗan uwansa ne zai samu. Kuma shafa turare ga mutumin da yake lafiya lau da wanda yake a'a mamaci ne yana da faɗi jama'a, sai dai a ta bibiyan mu a fassarar Mafarki TV a YouTube, ƙila a iya samun wasu bayanan a nambobin da muke sa a editin jama'a. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.